Daidai kenan da 30 ga watan tara na shekara 2025 miladiya. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta ayyana shiga yajin aikin gama gari a faɗin ƙasa sakamakon matakin da kamfanin Dangote da rashin mutunta dokokin ƙwadago na ƙasa. Shugaban ƙungiyar NLC Joe Ajaero ya ce yajin aikin martani ne kan matsalolin da suke faruwa, ciki har da hana ma'aikata shiga ƙungiyoyin ƙwadago da kuma cin zarafin ma'aikata a kamfanonin Dangote. A gefe guda kuma, ita ma ƙungiyar ƙwadago ta TUC ma ta yi da abin da ke faruwa a matatar man Dangote, inda ta buƙaci a dawo da ma'aikatan da aka kora daga bakin aiki, tare da gargaɗin cewa za a iya fuskantar ɗaukar ƙarin matakin ba a yi musu biya musu buƙatunsu ba.
To hakan na zuwa ne yayin da ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta Najeriya NULGE ta ayyana yajin aikin gargaɗi na kwanaki 7 a jihar Rivers a matsayin martani kan sallamar ma'aikata kusan 300 da shugaban ƙaramar hukumar Emohua Dr. Chidi Leod ya yi. A wata sanarwa da sakataren ƙungiyar na jihar Sunday Adeniran ya sanya wa hannu, ƙungiyar ta NULGE ta umarci dukkanin ma'aikata a ƙananan hukumomi 23 na jihar Rivers da su dakatar da aiki domin nuna goyon baya ga abokan aikinsu. Ƙungiyar ta zarge shugaban ƙaramar hukumar da sallamar ma'aikatan cikin rashin adalci, ta da ƙara jefa ma'aikatan cikin halin ƙuncin rayuwa ta hanyar riƙe masu albashi. Yajin aikin wanda ya fara da tsakar daren jiya na iya durƙusar da harkokin gudanarwa a jihar matuƙar gwamnatin jihar bata shiga tsakani domin warware wannan sa'insa ba.
A nan kuma, Babban Bankin Najeriya CBN da ofishin babban akanta na ƙasa sun musanta rahotanni da ke cewa sun saki kuɗaɗen ƙananan hukumomin jihar Osun ga 'yan jam'iyyar APC da aka zaɓa a matsayin shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli na shekarar 2022. A cikin wasu takardu daban-daban da suka gabatar gaban kotu, hukumomin biyu sun bayyana zargin a matsayin jita-jita tare da nana da cewa ba a taɓa ba da izini ko gudanar da wata mu'amala irin wannan ba. To sai dai gwamnatin jihar Osun ta hannun lauyanta Musbawu Adetubi San ta jaddada cewar an ɓoye kuɗaɗen ne cikin wani asusu na musamman da aka buɗe wa tsaffin shugabannin ƙananan hukumomin 'yan jam'iyyar APC duk da umarnin kotu na hana yin hakan. Gwamnatin jihar ta kuma bayyana cewa ta samu umarnin hana aiwatar da irin wannan mataki daga babbar kotun jihar Oyo, yayin da ake muhawara kan batun hurumin kotun da kuma yadda aka saurari shari'ar.
To nan kuma gwamnatin tarayya ta sanar da soke fareti ranar tunawa da samun 'yancin kan Najeriya da aka shirya gudanarwa kenan a gobe 1 ga watan Oktoban 2025 domin bikin cika shekaru 65 da samun 'yancin kan Najeriya. A wata sanarwa da gwamnatin tarayya ta fitar, ta bayyana cewa an soke faretin ko kuma ta bayyana cewa soke faretin baya nufin rage muhimmancin wannan rana mai ɗimbin tarihi. Ta ci dukkanin sauran shirye-shirye da aka tsara gabatarwa domin bikin murnar zagayowar ranar mai taken Najeriya a shekaru 65, kowa ya sa hannu domin ƙasa ta ginu, za su gudana kamar yadda aka tsara. Gwamnatin tarayya ta bayyana godiyarta bisa fahimtar da 'yan Najeriya da ma baƙi da za su halarci bikin suka yi, tare da kira da ci gaba da marawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya a sauye-sauyen da yake samarwa domin ci gaban ƙasar nan.
Fadar shugaban ƙasa ta yi maraba da yiwuwar tsayawa takarar shugaban ƙasa da tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan zai yi a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya tabbatar da 'yancin da Jonathan ke da shi a doka wajen tsayawa takara. To sai dai ya soki gwamnatinsa ta baya akan abin da ya kira taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa da kuma almundahana da dukiyar gwamnati. Onanuga ya bayyana wasu daga cikin nasarorin da gwamnati mai ci ta samu, ciki har da samun ci gaban tattalin arziki na cikin gida da kaso 4.23 cikin 100 da raguwar hauhawar farashin kayayyaki da kaso 20.12 cikin 100 da kuma dawo da ƙwarin gwiwar masu zuba jari. Ya kuma yi watsi da ikirarin da wasu ke yi na cewar Jonathan zai iya dawowa jam'iyyar PDP ya kayar da shugaban ƙasa Bola Tinubu, yana mai cewa irin wannan hasashe na rashin tabbas ne a yayin da yanayin siyasar Najeriya ke ƙara ɗaukar zafi.
To shi kuwa gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya yi kira ga gwamnonin jihohi 11 na arewacin Najeriya da su haɗa kai wajen magance matsalolin tsaro da kuma haɓaka tattalin arzikin yankin. Yayin da yake jawabi a taron bunƙasa zuba jari da farfaɗo da masana'antu na yankin arewacin Najeriya da aka gabatar a Abuja, Dauda Lawal ya jaddada muhimmancin yin ƙoƙari na bai ɗaya wajen fuskantar ƙalubalen da ke addabar yankin arewa.
Ya ce fannoni kamar haƙar ma'adinai, noma da wutar lantarki na da matuƙar tasiri wajen fitar da yankin daga dogaro da gwamnati kacokan. Gwamnan ya bayar da shawarar bullo da wani tsarin bai ɗaya na bunƙasa tattalin arzikin arewacin Najeriya da ƙarfafa haɗin gwiwa da kuma jawo hankalin masu zuba jari zuwa arewacin yankin.
A nan kuma gwamnatin tarayya ta sanar da cewa a halin yanzu akwai ɗalibai da ke jami'o'i da maka kwalejojin fasaha sama da 500,000 da suke amfana daga shirin nan na lamunin a karatu da ake bayo ɗalibai na NELFUND. Idan dai za a tunawa dai, ministan yaɗa labarai ya bayyana yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da shirin na ba da lamani ga ɗalibai a ranar 17 ga watan Yulin 2024, bayan da aka rataba hannu a dokar a watan Afrilun 2024, inda Muhammad Idris yake bayyana cewa ba a taɓa samun irin wannan ci gaba musamman a fannin ilimi da kuma ba da lamani ga ɗalibai a tarihin ƙasar nan ba, wanda shirin ya ƙunshi ba da kuɗin karatu har ma da waɗin kuɗin kashewa da ake baiwa ɗaliban, wanda ya bayyana cewa wannan cikin matakai ne da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke ɗauka domin ganin an samar da sauƙin samun ilimi ga matasan Najeriya.
To shi kuwa gidan talabijin na Arise ya tabbatar da mutuwar ɗaya daga cikin manyan masu gaba da shirye-shiryensa mai suna Somtochukwu Maduagwu mai shekaru 29 a duniya, sakamakon harin da 'yan fashi suka kai a gidanta da ke Katamfe a Abuja. Gidan talabijin ɗin ya bayyana marigayiyar a matsayin ƙwararriya sannan lauya kuma abokiyar aiki wadda ta kasance mai nuna kuzari wajen gabatar da ayyukanta. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ya tabbatar da fara bincike kan lamarin, inda kakakin 'yan sandan Abuja ya ce yanzu haka sun fara zurfafa binciken su. Gidan talabijin na Arise ya yi kira da da bincike cikin gaggawa tare da gurfa da waɗanda ke da hannu akan al'amarin, sannan kuma ya ce zai ci gaba da girmama irin aƙidu na gari da jajircewa a fagen aiki da marigayiyar ta bari.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla a daga mu.
Kai jama'a, a ce mutum ya rayu har zuwa lokacin da ya kusa barin aiki duk da 'yan kunga-kungar da mutum yake yi, a ce har yanzu ba shi da matsuguni. Kai, inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un. Me ya zafi haka? Me ya faru? Ko rashi aka yi ne?
Wallahi babu ɗaya. Takaicin rashin mallakar matsuguni shine har yanzu yake tayar min da hankali.
Ai kaga irinta tun ba yau ba, idan na baka shawara baka ɗauka.
Kamar ya bana ɗauka? To yanzu dai menene mafita?
Ni ko nake da mafita, domin ina alfahari da kamfanin Matsala Homes Shakka babu, ina ma'aikata, 'yan kasuwa da sauran jama'a, domin samun damar mallakar fili ko gida don huce takaicin rayuwa da samun kwanciyar hankali, sai ku kasance a ofishin kamfanin Matsala Homes da ke Suite 3 Khadija House kan titin Zaria daura da Ummi Plaza a jihar Kanon Dabo, Nigeria.
and Development Limited. and Development Limited
Matsala Homes Amintattu a harkar filaye da gidaje.
and Development Limited.
Arewa Radio.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. A ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga, miƙo min mukulli na ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
Madalla mai sauraro, bar kamar dawa yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar da wani shiri na samar da zaman lafiya mai matakai 20 a zirin Gaza, wanda Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya nuna goyon bayansa a kansu a cikin yanayi na nuna taka tsantsan.
Shirin da ya tanadi tsagaita wuta da ƙwace makaman Hamas da janye sojojin Isra'ila a hankali daga yankin. Haka kuma shirin ya ƙunshi kafa wata ƙungiyar tsaro ta wucin gadi ta ƙasashen duniya da kuma hukumar riƙon ƙwarya a zirin ƙarƙashin jagorancin Trump. To sai dai Netanyahu ya jaddada cewa sojojin Isra'ila za su ci gaba da samar da tsaro a Gaza na ɗan lokaci yayin da za a riƙa aiwatar da shirin da aka bullo da shi.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin tarayya ta ce ta samu kusan naira biliyan 250 domin aikin shimfiɗa layin dogo na zamani a jihohin Kano da Kaduna. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ne ya bayyana haka a jiya yayin wani taron manema labarai na duniya da aka gudanar a Abuja. Ya ce daga cikin kuɗin Kano za ta samu naira biliyan 150 yayin da Kaduna za ta samu naira biliyan 100 domin gabatar da wannan aiki. Ministan ya ƙara da cewa a halin yanzu gwamnatocin jihohi na samun kaso mai tsoka daga kuɗaɗen shiga na asusun tarayya da ake rabawa kowane wata, wanda ya ce hakan ta samu ne sakamakon cire tallafin man fetur da wasu sauye-sauyen tattalin arziki da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta gabatar.
Za ku saurari labarin wasanni.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Afirka ta Kudu SAFA ta tabbatar da shirinta na ɗaukaka ƙara kan hukuncin da FIFA ta ɗauka a kanta na cire mata maki 3 bayan da ta saka ɗan wasa da bai cancanta ba a wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya da shekarar 2026 da suka buga da ƙasar Lesotho. FIFA dai ta yanke hukuncin cewa ɗan wasa Teboho Mokoena, wanda ya samu katin gargaɗi sau biyu sannan kuma aka dakatar da shi, bai kamata ya taka leda a wasan na watan Maris ba, saboda haka ta baiwa Lesotho nasara da ci 3-0 maimakon da ci 2-0. Hukuncin ya jefa Afirka ta Kudu a matsayin na biyu a rukunin su da maki 14 daidai da ƙasar Benin da ke jagorantar rukunin, yayin da Najeriya ke matsayin na uku da maki 11, saura wasanni biyu a hannun kowace ƙungiya. Hukumar ƙwallon kafar ta bayyana hukuncin a matsayin na rashin adalci tare da alkawarin ɗaukaka ƙara cikin wa'adin kwanaki 10.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta yau 30 ga watan Satumbar 2016 dakarun sojin Najeriya suka halaka wasu tsagerin yankin Niger Delta guda bakwai a Bakasi da ke jihar Cross River. Ran katakab labaran barka da asuba sun kammala daidai lokacin da kuke cewa ƙarfe 6 da mintuna 13 a unguwar Madaba da ke tsakiyar birnin Kanon Dabo. Su duk kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar ƙungiyar kwadago ta NLC ta bi sahun ƙungiyar PENGASSAN wajen shiga yajin aiki a faɗin Najeriya saboda matakin da matatar Dangote ta ɗauka na korar wasu ma'aikatanta. Gwamnatin tarayya ta soke faretin ban girma na sojoji a ranar bikin zagayowar ranar samun 'yancin kan Najeriya. 'Yan fashi da makami sun halaka wata mai gabatar da shirye-shirye a gidan talabijin na Arise a birnin tarayya Abuja. Daga ƙetare kuwa, Amurka ta bullo da wasu sabbin matakai na samar da zaman lafiya a zirin Gaza.
Allah ya ƙare mu da lafiya, goro ya ga taron 'yan mata. Allah ya ƙare mu da lafiya, goro ya ga taron 'yan mata, kar maganar kenan wannan rana ta Talata. To a madadin sashin labarai da al'amuran da kullum na Arewa Rediyo, Abdulrahman Balarabe Isa ne ya tace labaran tsab-tsab kamar yadda aka ji. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.